An tabbatar da cewa ɗan wasa Martin Zubimendi ya bayar da amanna amincewar yarjejeniya ta magana ta baki domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya koma Real Madrid. Yanzu Real Madrid na jiran tayin da za a yi wa ɗan wasa Edward Camavinga, wanda ake sa ran zai iya koma Manchester United. An bayyana cewa Real Madrid na son kauda ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke tunanin barin ƙungiyar kafin su ci gaba da yin maganar neman siyan ɗan wasa Zubimendi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji jaridar El National. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya samun kuɗaɗe har euro miliyan 100 daga tafiyar 'yan wasanta guda uku. Barcelona za ta iya samun kusan euro miliyan 100 daga sayar da 'yan wasa guda uku wanda suka hada da Marc Casado da Alejandro Balde da kuma Hector Fort. An bayyana darajar Casado akan euro miliyan 40, Balde darajar euro miliyan 40, Fort akan darajar euro miliyan 20. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ce kan gaba wajen neman ɗan wasa Fort, yayin da Manchester United da Aston Villa ke sa ido akan ɗan wasa Balde. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin hanzarta neman siyan ɗan wasa Enzo Fernandez, kuma suna son biyan fam miliyan 120 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa Chelsea a shirye take ta sayar da shi domin samun kuɗin da ya dace, yayin da Manchester City ke neman ɗan wasan tsakiyar sosai, in ji jaridar Football Insider. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na sa ran samun euro miliyan 150 akan ɗan wasa Julian Alvarez. Wata majiya da ke kusa da shugabannin Atletico Madrid ta shaida wa jaridar The Athletic cewa hanya ɗaya tilo da ake ganin ɗan wasa Julian Alvarez zai bar ƙungiyar a wannan kasuwar ita ce idan Arsenal ta yi tayin euro miliyan 150, in ji Mario Cortegana. An bayyana cewa makomar ci gaba da zaman Julian Alvarez a Atlantico ba ta da kyau kuma ba ta da makoma mai kyau a nan gaba. Amma duk da haka ƙungiyar ta ce ba ta son kulle yarjejeniyar cinikin ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kowace hanya. Babban burin Alvarez shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma idan hakan ba zai samu ba, to zai iya amincewa da komawa kowace ƙungiya, domin ana ganin ci gaba da zaman sa ƙungiyar ta Atletico Madrid yayin da magoya baya ke yi masa ihu hakan kamar ba zai yiwu ba. A nan kuma an tambayi Harry Kane akan lashe kyautar Ballon d'Or. Harry Kane ya ce, "Bana tunanin Ballon d'Or, amma tabbas ina jin soyayyar wannan kulab din na Bayern a zuciyata. Na san yadda suke yaba min koyaushe," in ji Harry Kane. Ya ƙara da cewa, "Ina jin girmamawa sosai kuma tare da magoya baya, musamman yadda suka ɗauke ni a cikin shekarun nan. Hakan ya kasance min na musamman. Manufata ita ce na rama musu irin soyayyar da suke min ta hanyar zira ƙwallaye masu yawa da kuma ƙarin lashe kofuna ga ƙungiyar," in ji Harry Kane.